Bismillahir Rahmanir Rahim. Minqab kashi na 9. Faɗawa lafiyayyen gadon ta kwanta tana limshe ido bayan ta gama wayar. Da wani juyi tana lulluɓa da bargo mai shegen laushi saboda sanyin esin da ke ratsa ta. Ta limshe ido tana faɗin wato masu kuɗi ko a gurin baccinsa sun fi talaka samun nutsuwa. Da a gidanmu ne da yanzu rediyon kawo da ƙarar dakan turmi maman Jiniyo da ƙarar buɗe tukunyar maman Basiru sun hana mutum bacci. Ta rufe idonta tana sake gyara kwanciya, take bacci mai daɗi ya gaba da ita. Ga gajiya, ga lafiyayyen abinci da ta ci, ga lafiyayyen gurin kwanciya, da kuma sanyin AC, ga shi ba hayaniya, ai dole baccin ta yi daɗi. Sai da gari ya hantse ta tashi tana wata miƙa mai daɗi, fuskarta a sake da farin cikin irin baccin da ta samu. Tana ƙoƙarin sakowa a gadon Zara ta shigo ɗauke da sababbin brush da makilin masu kyau. Tana kallonta ta ce, Amatu yaya, kin tashi lafiya? Ya bebin dakta? Ƙarasa sakowa ta daga gadon tana sake wata doguwar miƙa da ta sa Zaran saurin ajiye kayan hannunta ta riƙe ta tana faɗin, Amatu zaki wa kanki illa idan kina irin wannan miƙar. Idan gajiya kike ji sai in sa a miki tausa a hankali, amma dan Allah ki daina irin wannan miƙar, kin ji ko? Kallon sakarai Amatu ta yi mata, jin hada miƙan ma sai an mata wata tsirfa saboda ciki. Amma dai ko yaya ne, ba za ta bari banza ta wuce ta ba. Tun da dama ce ta samu gara ta dama kafin ta koma inda ta fito. Da haka sai ta ɗan yamutsa fuska tana ɗan dafe bayanta. Sannan ta ce, Anti Zahra, ko ina na jikina ciwo yake min, kuma na san duk gajiya ce. Shi yasa nake yar miƙan nan ko zan ji jikin na ya ɗan saki. Amma tun da kin ce za a min tausa ina ga idan an yi jikin na zai ɗan saki. Murmushi Zahra ta yi tana sakinta. Ta koma gaban madubin ta ɗauko makilin kusan kala biyar tana faɗin, ga makilin nan. Ki buɗe kowanne ki ji wanda ƙamshinsa ya miki. Wanda kika ji ba zai tayar miki da zuciya ba sai ki riƙa amfani da shi. Karɓa tai tana washe baki da duduba su, sannan ta ce duka ma sun min. A bar min su, kowanne ma ƙamshinsa zai min. Sauran gida zan je da su idan zan tafi. Zara ta yi dariya tana girgiza kai. Rashin damuwar Amatu na sake burge ta. Musamman tun jiya da ta lura inda Amatun ta fito tana tare da yunwa. Gaskiya dakta bai kyauta ba da ya ba su suka wahala haka tana matsayin matarsa bayan duk arzikin da yake da shi. Bata ta koma kicin, ita kuma Amatu ta nufi toilet. Ta fara yin brush da kusan dukkanin makilin ɗin da aka kawo, don kowanne sai da ta buɗe ta lakata ta yi brush ɗin da shi. Aiko bakinta ya riƙa wani irin ƙamshi mai daɗi, wanda ya sa ta yin wanka cikin nutsuwa da annashuwa. Tana fitowa sai da ta yi sallah kafin ta shirya cikin doguwar rigar jallabiya mara nauyi, wadda duk Zara ce ta kawo mata. Kuma daga gani duk nata ne, amma sababbi ne bata taɓa saka su ba. Tana cikin fesa turare ta limshe idonta cikin jin daɗi. Ta ce waɗannan turarar kama da su zan tafi idan zan koma. Komai sai na ɗauka na je da shi. Ba zan ga irin wannan batun ba na bari. Sai ta kwashe duka turarurrukan ta buɗe wardrobe ta zuba su a cikin jakarta can ƙasa. Ta rufe zip ɗin, sannan ta dawo gaban madubi tana gyara zaman rigarta. Sai ga Zaran ta shigo tana kallon ta. Jin ɗakin ya cika da ƙamshin turarurruka ya sa ta yin tari tana faɗin, Amatu wannan turarurrukan ba za su cutar da ke ba kuwa? Ƙamshin ya yi yawa. Zo mu je dining mu ci abinci. Idan kuma akwai abin da kike buƙata ba wanda aka yi ba, sai ki faɗa Hafsatu ta ɗora miki. Ga Dr. Khalil ɗin can ma ya zo, yana falon MD suna magana. Ba ƙaramin jin daɗin zuwan Dr. Khalil ta yi ba, saboda sanar da shi abin da su Zaran ke shirin yi na kiran wani dakta. Shi yasa ta fara yin gaba tana faɗin, ni komai ma aka dafa ya yi min zan ci. Amma dakta nake son fara gani Anti Zara dan Allah. Biyo ta tana cewa wannan rashin haƙuri haka Amatu, ba za ki jira ya gama ya zo ya same ki ba har ɗaki? Ganin Dr. Khalil ɗin bai da niyyar fitowa daga gurin MD ya sa ta maraice ciwo Zara tana taɓa cikinta. Take Zara ta tashi da kanta ta haɗo mata abinci a tire, saboda tunanin kar yunwa ta yi mata illa ko don jaririn da ke cikinta. Ba lallai ta iya jiransu ba. Ɗakinta ta koma. Can ta yi zaman 'yan bori akan kafet ta fara cin lafiyayyen breakfast ɗin. Tana buɗe plate ɗin farfesun kifin da aka yi wanda ya sha kayan ƙamshi da yaji. Ba ta san lokacin da ta saki dariyar farin ciki ba. Ta ɗiba ta kai bakinta, sai ga Dr. Khalil ya ƙwanƙwasa ƙofar ya shigo. Fuskarsa ta nuna yanayin damuwa da ke tattare da shi. Tsayawa ya daga bakin ƙofar yana ƙura mata idanu, yayin da take cin abincin sosai cikin jin daɗinsa da kuma bayyanar da baƙo ne a gare ta, sai ya ji jikinsa ya sake yin sanyi. Ya rintsa ido yana jin zafin zuciyarsa na ƙaruwa, saboda bai san ta ina zai fara da wannan gagarumar rigima ba. Ana magana ne akan ciki da aure, wanda ba a wasa da su. Don komai daɗewa sai gaskiya ta fito, in akwai in ma babu. Ta ya zai fara neman mafita? Ta ya zai fara neman inda mafitar cikin Amatu za ta fito? Ga su Usi yanzu dole nauyinsu zai dawo kan shi saboda inganta rayuwarsu. Yanda komai zai faru ba za su sake sha'awar koma rayuwar da suka fito ba. Dan idan har Amatu za ta iya sa kanta a cikin wannan masifar mai haɗari akan kuɗi.
To tabbas zai yi amfani da kuɗi da ƙarfinsa, ya wadata su da dukkanin abin buƙata har sai Amatu ta cire kwaɗayin kuɗi a ranta. Amma yanzu abin da yake gabansa shine mafitar cikin jikinta da ake zaton akwai. Sai dai zai bi abubuwa a hankali tunda tana hannun MD kuma ya san babu abin da zai same ta. Don haka za ta ci gaba da zama a nan, shi kuma zai je gurin su kawu ya fara aikin kula da su tun daga yanzu. Gyaran murya yana gyara tsayuwarsa, ta yi saurin ɗagowa. Tana ganin shi ta miƙe tana ƙarasa kwankwaɗe sauran kaurarren tea ɗin da ke hannunta a cikin kofi. Ta nufo shi tana faɗin, "Dakta, tun jiya kaina yake neman bugawa saboda son ganin ka. Na shiru Amatu," ya faɗa cikin ‘yar tsawa ransa a ɗan ɓace. Cak ta tsaya tana kallon sa ganin yadda ɓacin rai ya bayyana a fuskarsa sosai. Sai hakan ya sa jikinta ya yi sanyi. Ta yi ƙasa da kai tana kallon sa fuska a marairaice. Ya ɗauke kai saboda ganin za ta sa zuciyarsa sakowa. Ya ce, "Kin san zaman me kike a cikin Zabira?" Saurin matsowa ta yi tare da katse shi da cewa, "Wallahi dakta, aiki na." Amatu, just keep quiet please. Wani ƙarya kike tunanin zaki min bayan duk abin da ya faru jiya a gaban kowa ya faru? Sannan yanzu ina tambayar ki kina so ki kamo wani zancen daban. Ki saurara ki ji. Usi ya faɗa min komai, wanda ya sa nake mamakin ki har yanzu. Amatu, har kuɗi ya yi muhimmancin da zaki ɓata sunan wani a kansu? Rayuwarsa kike neman ɓata fa gaba ɗaya. Shin kin san wanda kike son ɓata wa suna shine wanda na fi so a rayuwata fiye da kowa bayan iyayen da suka haife ni? Shiru tai tana sake yin ƙasa da kanta cikin rashin jin daɗin yadda yake magana cikin tsananin ɓacin rai. A karo na farko a rayuwarta da ta ji nauyin wani mutum. Ya ci gaba da faɗin, "Amatu, duk yadda kike tunanin abin nan ya wuce nan. Wannan al'amarin babba ne. Ba za ki gane ba saboda tunaninki kawai ya ta'allaka ne akan kuɗin da za ki samu. Me yasa kuɗi ne kawai abin da kike gani, Amatu? Wannan al'amarin babba ne, me yasa ba za ki gane ba? Ummi mahaifiyata ce. Duk abin da ta sa kiki zo ki ta yi shi ne saboda rashin sanin mafitar da take ganin tana ciki. Gashi yanzu kun sa ni a tsaka mai wahala, ban san ya zan yi da kowannen ku ba. Ku duka ba zan iya barin wani abu ya same ku ba, ko kuma wani mummunan hukunci ya hau kanku. Saboda kowacen ku na da matsayi mai girma a gurina. Gashi yanzu ta kowane ɓangare ni ne zan sanya zan yi. Ku a tunaninku MD sakare ne da za ku zo ku faɗi wannan al'amarin a kansa, shi kuma sai ya ɗauka kawai sunansa ya ɓaci? Tabbas da kun aikata babban kuskure kuwa, saboda ilimi da matsayin MD ya wuce inda Ummi ke tunani. Ke ba kya ma ciki, saboda komai ma ƙaramin kanki ba zai gane ba game da waye MD. Don haka ki saurare ni da kyau ki ji. Daga yanzu da kike cikin Zabira, duk abin da zaki ki tabbatar kin sanar da ni. Kar ki kuskura ko da wasa ki maganar abin da yake ainihin gaskiyar maganar nan da kowa, ko da kuwa Zara ce. Ko a waya kar ki maganar da Usi don kar ma wani ya ji. Kin ce kina da ciki, don haka zaki ci gaba da zama a mai ciki har sai na samu mafitar wannan shirman da kuka faru. Sannan bayan Zara, kar ki mu'amala da kowa a cikin Zabira ba tare da izini na ba. Abu na ƙarshe kuma, kar ki yadda ki yi abin da za a zauna mitin a kanki ko kuma a san asalin wace ce ki a cikin Zabiran nan. Haka ma kar ki yadda ki yi abin da zai sa a fahimci baki da ciki. Idan na ce kar ki kuskura, ina nufin ko da wasa kada ki kuskura. Duk abin da kike so ki faɗa min zan kawo miki shi. Kuma kullum zan riƙa zuwa nan duba ki kafin na wuce ofis da kuma idan na dawo daga ofis. Don haka ki kama kanki. Duk da MD bai da lokacin ɓata a gurin matarsa ma, bare ke, to yana lura sosai, zai iya gano ki a cikin lokaci kaɗan. Hakan kuma na nufin samun matsalar mu. Kin fahimci duk abubuwan da na faɗa miki? Ta gyaɗa masa kai a hankali tana ɗan satar kallonsa, saboda ganin yadda ya ɗauki zafi yake ta faman faɗa. Ajiya zuciya sauke tare da kallonta yana sassauta fushinsa. Ya ce, "Shi kenan, kar ki sa damuwa ko tsoron komai a ranki. Ina nan, babu abin da zai same ki. Usman ma tun jiya na ce da shi kar ya ɗauki wayarki, saboda na san idan kin kira shi zaki iya mai maganar kuma wani zai iya jin ku. Idan na fita zan masa magana ya ɗauki wayarki, tunda na san yanzu kina nan da labarai jingin a bakinki da kike son ki bashi." Jin ya sako gaba ɗaya sa ta washe baki tana faɗin, "Duk da haka sai na fasa masa baki idan na gan shi, tunda ya ƙi ɗaga wayar." Kallon fuskar ta yana sauke wata ajiyar zuciyar, saboda gaba ɗaya ta gama sauke masa fushin da ya zo da shi. Ya sakar mata murmushi yana cewa, "To ai shi kenan, ba sai kin gan shi ba za ki fasa mai bakin? Makaranta zai tafi kuma a hostel zai zauna. In taƙaice miki ma idan ya tafi ba zai dawo ba sai ya gama karatunsa, amma dai zai dawo ɗaurin aure ina ga." Kallonsa ta yi baki sake ta ce, "Usi zai je makaranta? Hajiya mama ta biya ne?" Ba tare da ya kalle ta ba ya duba kiran da ke shigowa wayarsa. Sannan ya ce, "Duk wata yarjejeniya ko aikin kwangila da ke tsakaninki da Ummi, babu shi, ya ƙare. Don haka ki cire zancensa gaba ɗaya daga kanki. Babu wannan zancen. Usi zai je makaranta ne saboda shi ne burinki. Ni kuma nauyi ne da na ɗora kaina cika dukkanin burukanki.
Wani tsallen murna ta tana kiran sunansa. Hakan ya daidai da shigowar Zara. Ta yi saurin kallon Amatu tana cewa, "Amatu, wannan tsallen fa. Za ki yi wa kanki illa fa." Kansa ta mai da kallonta za ta yi magana ya riga ta da cewa, "Zara, Amatu sai fakin mata da gaske, don tana da taurin kai." Cikin tsananin farin cikinta da ya kasa ɓoyuwa ta ce, "Anti Zara, dakta jarumi ne, babu kamar sa." Shiru duk suka yi, Zara na dariya cikin jin nauyin abin da Amatin ta faɗa, shi kuma idanuwansa ya zuba mata, jikinsa na ƙara mutuwa da ƙaunar yarinya. Ita kan bata ma kawo tunanin komai game da maganar da ta yi ba, sai sake sako maganganunta take. Gana haka ya sa Zara ficewa da sauri, shi kuma ya fito saboda ya yi latti zuwa asibiti. Ita ma ta biyo shi tana masa rakiya zuwa wajen motarsa. Suna tafa tana masa sambatun irin farin cikin da take ciki, har suka iso wajen motar tasa da ya zo da ita har bakin falon. Ama ta kalle shi tana sake cewa, "Dakta, dan Allah idan ka je ka gaida su kawo. Iya mu ma ka ce mata insha Allah ba zan ja rigima da kowa ba." Har ya zauna a cikin motar sai ya ce, "To ni fa, abin da na gaya miki fa." Dariya ta saki tana faɗin, "Ai kai duk abin da ka faɗa na ma fara aiki da shi tun lokacin." Ya yi murmushi tare da gyaɗa kai yana cewa, "Good." Ta juya za ta tafi, cikin taushin murya ya ce, "Me zan kawo miki idan zan dawo?" Kallon shi ta yi wanda ya sa ya ji wani iri. Kafin ta ɗan yi tunani, ta ce, "Duk abin da masu ciki suke ci shi zaka siyo min na ci, ko na rage zafin sunan mai cikin da ake kirana da shi." Girgiza kai yana cewa, "Shi kenan, kuma ciki kuma ki kula." Gaba ɗaya farin cikinta ya kasa ɓoyuwa. Tana shigowa cikin falon ta zauna tare da miƙe ƙafafuwanta akan doguwar kujera. Ta kalli Zara da ta fito daga hanyar zuwa saman mijinta. Ta sake bajewa tana faɗin, "Anti Zara, ƙafafuwa na tsami suke min sosai." Ƙoƙarin kawar da damuwar da ta sako da ita daga saman tai, tana ƙaƙalo murmushi ta ce, "To bari na ɗauko man da ake yin tausa, sai a ɗan mammatsa miki ƙafar." Bayan ta ɗauko man ta kira Hafsatu. Nan suka zauna tana yanka Amatu gwaibar da ta ce tana son ci tana mata hira. Ita kuma Hafsatu na mammatsa mata kafafunta da ta miƙe akan glass table ɗin da aka fara ɗora mata fulo mai taushi kafin aka ɗora kafafun. Sun yi nisa Zara ta ɗan ɗago tare da juya ta kalli hanyar saukowarsa, saboda ƙamshin turarensa na Imperial Majesty da ta fara shakowa yana doso falon. Jin Zara ta yi shiru daga labarin da take bata tana yanka mata gwaibar, ya sa ta ɗagowa ta kalle ta. Sai ta ga tana kallon wani gefen, fuskarta kamar da damuwa. A hankali ita ma ta juya ta kalli inda take kallo, wanda ya daidai da sakowarsa gaba ɗaya. Yana sanye cikin suit ɗin Alexander Vanquish 11 Bespoke, ash color, wanda suka yi fatarsa kyau sosai. Sai wani irin kwarjini da sirrin kyau da ke fita daga fuskarsa, wadda babu sakewa a cikinta. Jin idanuwa a jikinsa ne ya saka shi ɗan ɗagowa ya kalli inda suke, yana ƙarasa fitowa falon gaba ɗaya. Su kuwa duk su biyun idanuwansu zuba suke a kan shi, babu ko ƙyaftawa. Musamman Amatu da ke ƙare masa kallo tsab, zuciyarta na harbawa. Saboda yau ne karo na farko a rayuwarta da take kallon wani namiji da ta kasa ɗauke idanuwanta a kan shi. Ko inda suke bai ƙara kalla ba, ya ɗauke kai, fuskar nan tasa na sake fitar musu da annuri. Ya nufi ƙofa zai fice. Zara ta yi saurin ajiye wuƙar hannunta da gwaiba. Ta miƙe ta nufe shi cikin kulawa tana faɗin, "Fita za ka yi ne? Gashi har an jera maka komai na breakfast a dining. Ko za ka daure ka ci koka? Zan yi a ofis idan na je. Na riga na makara. Excuse me." Da haka ya raba ta yi wuce yana ɗaukar wayarsa da ke ringing ba tare da ya sake waiwayarta ba, ya yi ficewarsa. Shiru ta yi a gurin tare da bin ƙofar da ya fice da kallo, jikinta a matuƙar sanyaye. Saboda a zaman aure, kulawa da lokacinsa ta san abu ne da ba zai taɓa bata ba. Gashi abin yana damunta matuƙa, musamman ma idan a gaban mutane ne. Ƙaƙalo murmushi ta yi tare da ɓoye damuwarta, ta jiyo ta dawo gefen Amatu ta zauna. Sai kawai ta ci gaba da bata wani sabon labarin, don wancan da take bata na farko ta manta abin da take cewa. Tsira mata ido Amatu tai tana kallon hannuwanta da ke yanka gwaiba, duk sai ta ji babu daɗi. Saboda me zai dizga Anti Zara bayan ita kulawa ta nuna masa? Dafa hannuwanta ta yi tare da karɓar wukar da gwaiba. Ta aje akan plate ɗin tana ƙoƙarin kawar mata da damuwa. Ta saki murmushi tana faɗin, "Anti Zara, gwaiban nan ta ishe ni haka. Baby har ya fara zama ƙato daga zuwan mu jiya saboda ciye-ciyen da kike bashi." Sai a lokacin ta saki fuskarta sosai jin abin da Amatin ta faɗa. Ta ce, "Ai dama haka nake so. Ya yi ƙato cikin ƙoshin lafiya ta yadda iyayensa da kakanninsa za su bani lambar yabo ta musamman." Anti Zara, waye zai baki lambar yabo a cikinsu don kin kula da renon cikin da ba a so? Dakta ne kawai yake son mu, sai ke. Don haka ko na haihu ke zan bar wa bebin, har sai ke ma kin samu naki. Dariya sosai Anti Zara tai tana cewa, wa yake kyauta cikin da ba a haife shi ba, Amatu? Kuma ki daina cewa ba a san abin da ke cikin ki. Saboda idan har ana maganar gata, to na tabbatar miki abin da zaki haifa gata ya gama yi masa yawa. MD Zabira da kike gani yana ƙaunar dakta fiye da kowa da kuma komai da ya mallaka. Don haka ina tabbatar miki, Babu wani uba bayan dakta da zai fi MD ƙauna abin da ke cikinki, musamman saboda ni ba haihuwa nake ba. Kin ga kuwa dole ne zai ƙaunaci ɗan ɗan uwansa. Uwa uba kuma Dr. Khalil yanzu ba shi da kamar ku ke da abin da ke cikinki. Don haka ki daina cewa ba a son ku. Mu muna son ku, Andy ma yana son ku, haka ma Modibo. Gyaɗa kai kawai tai tana ɗaukar sauran furut ɗin da ke gabanta tana ci tana limshe idanu. Dan tun da ta zo gidan nan in ba da daddare da ta kwanta ba, bakinta bai zauna rufe ba. Komai ma cin cire haushi take masa. Saboda ganinsa kamar ba kuɗi aka sa aka siya ba, komai akwai shi kamar banza. Zaune take tana sauraron ‘yar guntuwar nasiha tare da lallashin da ‘yarta Juriya ke mata cikin kulawa da tausasa harshe. Amma ita sam hankalinta baya kanta, ta yi nisa ne a gurin tunanin abin da ke damunta. Ganin hankalinta baya kanta yasa Juriya yin shiru, tare da miƙewa tana cewa Ummi zan tafi. Ga daɗin su Fatima na kirana, kuma gobe ne tafiyar mu Legas, sai gab da azumi za mu dawo insha Allah. Sai a lokacin ta ɗago ta kalle ta, ba tare da ta ce mata komai ba ta ɗaga mata kai. Tana shafa kan ɗan ƙaramin ɗanta Ahmad ta ce Allah ya kai ku lafiya. Amin, ta amsa. Sannan ta shiga ɗakin ummin ta kwaso ragowar kayanta suka fice. Shiru ta ci gaba da yi tana saƙa da warwarewa. Yarinya ƙarama kamar Amatu ita ce za ta yi wasa da tunaninta? Da sa ta cikin wannan tunani da halin baƙin ciki? Har ana cewa Zara ce za ta reni cikin da babu uban da ya yi shi? Wallahi ba za ta yadda ba. Tunda shirinta ya lalace na kowa ma sai ya lalace, don kuwa sai an san wa aka taɓa. Idan ma MD ne ya ninka wannan makwaɗaiciyar kuɗin da take iya yin komai akan kuɗi, to kuwa kowa sai ya ji a jikinsa. Amatu, cikin da ya sanadin baki jin daɗi da gata a cikin Zabira, shine zai zama mugun sanadin barinki Zabira da mummunan hukunci tare da wulaƙancin da sai 'yan jarida sun buga. Zan ga yadda za a haifi cikin da babu. Shigowa Hajiya Maryam ce ta sa ta kallon ƙofa tana sake sauke ajiyar zuciya, ganin yadda ita ma Hajiya Maryam ɗin duk ta hargitse. Saboda burinsu na shekara da shekaru ya lalace cikin mintuna 10 a hannun 'yar ƙaramar yarinya. Zama ta Ummi na tambaya ta ya Nuratun. Nuratu na can har yanzu kuka take. Wallahi ni ma Aisha na kasa yarda da Khalil wata yake aure ba Nuratu ba. Yarinyar nan fiye da shekara 10 take fama da son Khalil. Sai yanzu da ake magana aure kwatsam wannan mugun labari ya faɗa? Labarin da mu ne muka ƙirƙire shi, amma sai a samu wani juyin masa a zancen? Ni dai wallahi wannan abu kan ban amince da shi ba. Don haka na ba wa Nuratu wuƙa da nama. Na ce mata ta ƙetare duk wata iyaka ta ƙwato Khalil ɗinta, mu kuma ma ji da sauran. Cikin ƙuluwa ita ma umman ta ce dukkansu za su raina kansu ne. Har shi Khalil ɗin sai ya ga ɓacin raina. Da rana lafiyayyen fatan dankali da naman kaza da karot aka yi saboda ita kawai. Haka ta zauna ta cinye wanda aka kawo mata tas, ta kora da ruwan roba mai sanyi. Dan lemo mai sanyi ma ta so sha, amma Anti Zara ta hana ta, da cewa sai dai ta sha furut, dan lemo ba lalle ya bawa bebinta lafiya ba. Haka ta haƙura ba don taso ba, dan ita wannan cikin ba dan shi ba, da duk abin da ke gidan nan sai ta riƙa cinsa babu ƙaƙƙautawa. Baccin rana ta bayan ta yi sallah, sai yamma sosai ta farka, ta yi sallar la'asar, sannan suka fara waya da Usi. Nan yake faɗa mata dakta ya zo gida ya faɗa su kawu shine ɗan wadda ta ɗauke ta aiki, kuma zai riƙa zuwa yana duba su kafin ta dawo. Haka ma ya tafi da shi an yi cike-ciken makarantar da za a kai shi har Ilorin. Sai da ta yi sallar magariba tukunna ta fito falo, ta zauna tare da miƙe ƙafafunta. Hafsatu na matsa mata tana kallo. A cikin ranta ko cewa take Amatu kin fa zama hajiya. Irin wannan jin daɗi haka? Gashi dama babu wani ciwo da ƙafafunta ke yi. Tsabar son jin daɗi ne da wuce guri yasa take cewa ƙafafun nata na mata ciwo, dan dai kawai a matsa mata. Wata tashar tura take kallo ana wani fim ɗin adventure. Sai washe baki take tana cin kek ɗin da ta sa Anti Zara ta sa Hafsa ta yi mata. Kek ne mai ɗan karen daɗi na inibi mai laushi, ya ji bota. Sai ci take tana limshe ido tana kallo, tana jin Hafsa da labari. Ita ma Hafsatun na taya ta fassara ƙanzan kuregen turancin da ake yi, dan ita ma ba wani iyawa ta yi ba, amma ta dage tana fassara mata. Tabɗijan, wannan fa shine banza ta kori wofi. Amatu, anya zaman gidan nan babu cikin? Ma ji magani, wai an binne tsohuwa da rai. Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.